Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Makafi na marubuciya Nabilan's Love, Antin S&S, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan sallar magriba tana kan sallaya ta idar da sallah tana jan carbi. Yaro ya shigo ya sanar mata cewa ana sallama da ita a waje. Ta ba shi umarni da ya je ya sanar cewa ga ta nan zuwa. Ta san Ma'aruf ne, ta tashi da sauri ta shiga ɗakinta ta yi emergency make-up. Ta fito ta sanar wa mamanta za ta fita, za su je siyayya da Ma'aruf. Maman ta yi mata a dawo lafiya. A mota ta tarar bai kashe motar ba, tana shiga ya kaɗa kan sitiyari ya cilla kan motar titi. Ta gaida shi tana kallon sa, ya amsa yana cewa, "Zinariya, kin yi kyau fa." Ta ce, "Wane kyau kuma na zurmugo hijabi? Ai ni hakan ma burge ni kika yi. Gara da kike saya min jikinki tunda gun jama'a za mu je." Ta yi murmushi kawai. A Jifatu atamfofi ya siya mata guda 15 manya daga Sheraton sai Exclusive da Holland. Kaloli masu kyau, leshika kala biyar ne manya Swiss Swiss. Shaddoji gizna biyu ne 'yan 20,000. Materials uku da dogayen riguna biyu suka shiga Sahad Store. Ya siya mata mayafai da turaruka da kayan makeup. Sai da aka lode kaya a mota ya kalle ta ya ce, "To, kuɗi sun yi low, a bari gobe ma dawo mu ƙara sauran. Amma Shoprite za mu je, sun kawo takalma 'yan ubansu da jakunkuna." Ta ce, "Koyaushe ma a siye su kawai tunda ba yanzun za a yi auren ba. Wata 6 fa ka ce gaba." Ya ce, "Ai na fi so komai ya kammala sai dai in jira ɗaurin aure da zuwan amarya. Ko kuwa?" Ta ce, "To ita Lubna kuma ban ga ka ɗaukar mata komi ba. Ko ka zo da ita daga baya?" Ya harare ta ya ce, "Da na yi niyyar in sai muku komi kala ɗaya amma daga baya na fasa. Zan bai wa Hajiya kuɗi kawai su je tare su siya, ban da lokacin kawo ta nan." Bata ce uffam ba, dama jin baki ne, amma da ya faɗi hakan sai ta ji daɗi don tana jin kishin Lubna a ranta da za ta fara shiga gidansa kafin ita. Sai da ya tsaya Yahuza Suya ya siya mata naman kaza guda biyu da lemuka sannan ya kai ta gida. Yau ne ranar shigarsa gidan na farko, ya taya ɗaukar kayan suka shiga da su har ciki. Ya gaida iyayenta har ƙasa. Da suka gama shigar da su ya musu sallama a mutunce sannan ya dire musu kuɗi 10,000 ne ya rage a jikinsa. Suka yi ta godiya da sa musu albarka. Haka kawai ta ji a yau tana masu wani irin so mara misaltuwa, kamar kar ya tafi take ji. Shi ma jikinsa a sanyaye ya yi mata sallama yana jin wani abu a kanta. Ko da ya tafi sai ya yi mata waya, sun yi kusan awa ɗaya suna hirar soyayya. Ta tashi cikin dare ta yi nafilfili ta koma bacci. 9 a.m. A gurguje ya fito ya ɓalle botirin gaban rigarsa zai tafi gurin aiki, ya yi latti. Yana saukowa daga bene ita kuma tana ƙoƙarin hawa. Ai ko ta ji daɗi. Yau kwana ukun boka ta cika kuma tana son ganin mafarin aikin. Cikin kissa ta tare shi da sauri tana faɗin, "Yayana, har ka fito, ina kwana?" Har da rankwaɓawa. Ya kalle ta ransa a sake ya ce, "Lafiya?" Ta ji wani shock tare da jin ni ce a ranta, lallai abu ya yi. Ta yi fari da kashe ido, "Bari na taya ka gyara maɓallan ko?" Ya yi murmushi, "A'a, bari kawai, na gode fa." "A'a, ai ba na so ka sha wuya ne, kuma gara in fara trying aikina tun a yanzun ko?" Ta kashe idanu tana murmushi, ya ce, "Ƙwarai haka ne." Ya sakar mata. Ta hau ɓallewa tana ɗan shafa wuyansa. Bai hana ta ba ya bi ta da kallo. Ya rasa dalili, ji ya yi ta birge shi sosai. Ga shi ya kasa hana ta. Ya ce, "Na gode, bari na tafi, na yi latti. Aiki ne da ni jingim a ofis. Ga shi ina son yin magana da kai kuma ba." Ya ce, "Ok, to a yi min haƙuri, zan dawo da wuri domin ki." Ta yi murmushin jin daɗi. Ta ce, "Ok, no worry, I am waiting for you. Allah ya tsare ya dawo min da kai lafiya, a yi tuƙi da kula please." Ya tsinci kansa da kai hannu ya shafa kumatunta ya ce, "Na gode." Ya ce, "Na gode, zan kula, bye." Ya tafi yana ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗago masa. A guje ta ƙarasa hayewa saman tana ƙwalla wa Momi kira. "Momi, Momi, kina ina ne? Ki zo ki ji news." Momi ta fito da sauri daga ɗakin Daddy tana faɗin, "Me ya faru ɗiyar Momi?" Ta fara jikinta, "Wallahi Momi, abu ya ci, yaya ya saki jiki da ni. Baki ji kalamai ba wallahi, har da cewa zai dawo da wuri daga gun aiki domin ni Momi, aikin boka ya yi, ya kamata a ce a ƙara masa kuɗi. Dariya Momi dai ta ce, ai dama na gaya miki kukanki ya zo ƙarshe. Sai kin dara, kaɗan kika gani ma tun da yau abin ya fara. Sai kin bani labari. Nan Momi ta kira Hajiya Bilkisu ƙawarta tana rattaba mata labarin aiki ya fara ci. Ka ji jaka jama'a, wai har murna take akan aikin asiri ya ci ɗanta. To wallahi sai kin yi nadama, mu je zuwa. A gun aiki kasa kataɓus ya yi, duk tunanin Lubna ne ya cika shi. Ta ringa masa gizo tana masa makirin murmushinta. Yayin da ya dinga jin kewarta, ai ko duk aikinsa a ofis sukuku ya yi shi, ga shi takaicinsa bai da lambarta. Ya ja tsaki da ya tuna hakan. Dr. Lirwan ya ce, ya dai mutumin, ƙalau kake kuwa? Tun da na shigo ina ta sallama baka amsa ba, kuma na ji kana ta tsaki, me ya faru haka? Meye ma bai faru ba Lirwan? Ko Aminatu ce, wace ce hakan? Ya ja tsaki. Da mamaki Lirwan ya ce, me ke faruwa tsakaninku ne? Ya da tsaki? Dan ka ji sunanta to tabbas akwai wani abu. Ko dai ta ɓata maka rai ne? Dr. Ma'aruf ya ɗaga masa hannu cikin ɓacin rai ya ce, dakata malam, ba wannan ne a gabana ba. In kuma zancen wata Amina ne ya kawo ka, to ka jira ni a waje in fito. Inda lokaci sai mu yi shi. Inda lokaci sai mu yi shi, amma yanzu aikina ya fi ta. To, ikon Allah. In ji Dr. Lirwan ya faɗa yana kama baki da mamaki. To Allah ya kyauta. Amin ya faɗa yana duba agogon hannunsa dan 2 ta yi, kuma yana so ya koma gida da wuri saboda Lubna. Duk hankalinsa ya karkata kanta. Baki har kunne Murjanatu ke ta ɗaga atamfofi da lesuka, faɗi take, Allah ya kashe ya ba mu ƙawata. Domin kuwa wannan kayan da ya haɗa miki sai 'yar wane da wance ne yake samun irinsu. Sai atamfar da muke gani a jikin 'yan ƙarya don Allah. Ta ɗaga shawartar ta ce, kin ga wannan? Na san ta doshi 30,000 ko? Aminatu ta murgina kai gefe tana dariya ta ce, kai Murja, sai a barki, ina zan sani ni da kawai ɗauka nake ina lodawa, kuma total aka yi masa ya biya. Murja ta ce, ga su ba su rubuta ba a jikin atamfar balle mu gani. To me amfanin ganin ma tunda in ka saka kowa ya san ka sa mai tsada. Ke wallahi ba dai kowa ba, don wasu sanin su bai kai nan ba. Ai ke dai ki gode wa Allah, Allah ya baki miji, haka nake so wallahi. In ga na sami mijin da zai ce mu haɗo lefe da kanmu. Mama da ke cikin ɗaki tana jiyo su ta ce da Murjanatu, ke ma Allah zai baki Murja. Abu na Allah sai ki ga kin samu fin hakan. Murja ta ce da mama, to mama a taya mu da addu'a dai. Aminatu ta zungure ta ce, ke fa baki da ta ido. Me na zancen da ido? Dan na ce a taya ni da addu'ar samun mijin wuce sa'a shine ne rashin kunya? Kin je ki waima. Ta murguɗa baki. Ta miƙe tsaye da nufin tafiya gida bayan ta rufe kayan tana faɗin, to kuma ƙawata yaushe za a kammala siyayyar ne? Aminatu ta ce ya ce a cikin watan nan dai sai ma ya gama nawa zai yi wa Lubnar nata. Sai an gama siyan komai za a sai akwatuna. Murja ta tafa da ‘'yar shewarta ta ce, lallai ƙawata kin ciri tuta, kin zama ta gaban goshi. Tun kan ki shiga, kin ga aikin malam ya ci ko? Aminatu ta ce ke in ma dai ya cin ba zan sake komawa ba. Dan ba da ni ba a aikata saɓon Allah. Na daɗe da sanin babu kyau bin malamai, ni kam ba na son na koya. Murjanatu ta kawar da maganar da cewa wannan ke ta shafa. Ki dai samu ki shiga tukun. Gaba kya san abin yi, ni dai duk ran da za ku koma ƙarasa siyayyar ki gayo min in zo na bi ku rakiya. In gane wa idona duniyar kaya, ko nan gaba ni ma na kai wanda zan aura ya ga duniya. Aminatu ta hau mata dariya, kai Murjanatu ‘'yar ayi ce, halinta sai ita. Tana ganin azahar ta yi ta hau shirin tarbar Ma'aruf tunda ya ce mata zai dawo da wuri. Ta tsala kwalliya da wata doguwar riga mai duwatsu ta bi jikinta, kusan abubuwan sun bayyana kansu. Ko ɗankwali ba ta ɗaura ba, kai ya ci attach, an yi mata kalba dogaye har gadon baya suka kwanto. Fuska ta ci make-up an tsatso kyau. Da yake gwana ce wajen make-up, domin da a ce za ta buɗe gun yin kwalliya da ta yi suna, don kam za ta yi ciniki ba na wasa ba saboda ta iya kwalliyar canza kamanni. Lemo ta haɗa masa na musamman, ta haɗa masa mai ɗauke da sihiri a ciki.
Da ya dawo ruwa kawai ya watsa ya sako jallabiya ya sako ƙasa don neman abin da zai saka a cikinsa. Dan ya yo sallarsa a masallaci. Karo suka ci, da sauri ta ja baya cikin kisa ta ce, "Wayyo, ka yi haƙuri yayana, ba da sani na na buge ka ba." Ya yi dariya yana kallon ta cikin shauƙi ya ce, "Ba komai amaryata." Ta ce, "Sannu da dawowa, yauwa me za a sama min a kicin ne? Yunwa nake ji." Ya hau shafa cikinsa yana ƙare mata kallo. Cikin kissa ba fargaba a tare da ita. Ta kama hannunsa ta nufi dining da shi ta zaunar da shi. Wani yari ya ringa ji a jikinsa tare da sha'awarta. Ta zuba masa shanyayyun idanunta ta ce, "Zauna, jira ni na 'yan mintuna na tanadar maka delicious." Ta yi hanyar kicin tana karkaɗa ɗuwai. Cancakas hankalinsa na kanta, idonsa ƙir a gun da take so ya kalla ɗin, wato Makira. Duk wani iri yake jin sa a yau, tabbas ji yake son Lubna na kwarara a zuciyarsa. Jin ta yake ba wata tamkarta, zai iya faɗa da kowa a kanta. Ta dawo da plate a rufe ta ajiye a gabansa ta buɗe, kuskus ne yana tururi da miyar ganye aka yi shi. Miyar ta sha kifi mai tsoka. Ga ƙamshin curry ya cika gurin. Ta ce, "Jira ni again." Ta ce, "Jira ni again kaɗan in ɗauko maka ruwa da lemo in zo in ciyar da kai da kaina." Kasa magana ya yi sai dai gyaɗa kai yana zuba mata na mujiya kawai. Ta dawo hannayenta da jugs na tangaran, lemo ne a ciki, na kas kuma ruwa mai sanyi. Ta juya su tana cewa, "In je in ɗauko ƙaramin kofi?" Ya ce, "Je ki mana, amma ki yi sauri. Na ƙagu in ci girkin nan mai daɗi." Ta yi murmushi ta ce, "Sha kurumin ka nawan, don kai fa aka yi, bari na ɗauko na dawo." Da ta dawo dab da shi ta zauna ta ringa ba shi abincin a baki yana amshewa yana ci yana lumshe idanu. Ya ci da yawa, haka lemon duk ya shanye, ruwan ma bai samu gurbi ba a cikin nasa. Ta goge masa baki da tissue tare da cewa, "Ko a ƙaro?" Ya girgiza kansa ya ce, "A'a tawan, na ƙoshi. Na gode da kulawa, ina godiya ga Allah da ya sa ke za ki zama matata ba Aminatu ba." Cikin jin daɗi da kissa ta ce, "Ita ma ai za ta zama matar taka nan ba da daɗewa ba." Ta kashe masa ido tana jiran jin abin da zai faɗa a kai. Ya sha mur ya ce, "Daina faɗar haka, a da ne wannan zancen amma a yanzu na yi cancel, haba Lubna. Amma a yanzu na yi cancel, haba Lubna, namiji mai mace irin ki me zai da wata? Ai buƙata ta ƙare in aka same ki, kin fi sauran mata fa." Abin da take son ji kenan a zo gurin, ta san dole ta sha yabo yau. Ta kaɗa idanu ta ce, "Da gaske yayana? Kai amma na ji daɗi, kana nufin ka fasa auren Aminar?" Ya ce, "Ki ma daina min zancen ta in kina son ganin farin ciki na. Dan tuna ta babban ɓacin rai ne a gare ni." Ta yi far da idanu ta ce, "To na daina nawan, tashi ka je ka kwanta. In ka wartsake sai in zo ɗakin mu yi hira." Ya ce, "Okay, to godiya nake. Ana ji da ni dai." Ta ce, "Ba dole ba, angon 'yan kwanaki." Ya ce, "Ki shirya yau mu je siyayyar kayan lefenki." Ta ce, "Na ga ka bai wa Hajiya kuɗin har sun je da Hajiya Bilkisu sun sai min komi." Ya ce, "Nawa daban ne, in kuma nasun sun miki to a bar su." Da sauri ta ce, "Haba dai, ai naka su ne abin fahari na. A son samu na ma ka maishe ni 'yar gata, ka tura da kuɗin ta account a siya maka komi a Dubai a turo maka su. Ko kuwa?" Ya ce, "Ok, in hakan kike so, ai sai a yi tunda akwai sauran time ba sati 2 bikin ya rage ba." Ta ce, "I mana. Ko kana manta lissafi ne?" Ya ce, "Ina fa, ki shirya kawai mu je tare da ke, ki zaɓi komai da kanki zai fi." Ta yi tsalle har da ɗan faɗawa ƙirjinsa tana bugawa na sigar shagwaɓa tana cewa, "Wow yayana, amma na ji daɗi, I love you." Ya ce, "I love you too, my wife." Ai da gudu ta yi gun Momi don kai mata rahoton yadda abin ya kasance. Momi ta jinjina mata ta ce, "Ai ko da asiri ya yi tasiri to ke ma kin taka rawar gani. Ɗiyar arziki, ina so ma ki ce masa kin Ai na so ma ki ce masa kina son kayan furnitures a Dubai ɗin, ki sa ya sai miki komi har electronics. Ta yi dariya, haka za a yi momi na. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.